شيخ الإسلام الحاج إبراهيم إنياس.
Sheikh Ibrahim Niass.
Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu.
Cheikh Ibrahim.
Cheikh Ibrahima Niass.
Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu.
Cheikh Ibrahim.
Cheikh Ibrahim.
Cheikh Ibrahim.
Cheikh Ibrahim.
Jërëjëf Cheikh Niass, jërëjëf Baye Niass.
Alhamdulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Mu ngi noonu, xalifa baa ngi koy kaala, Cheikh Mouhamadoul Mahi Al Khalifa ak buuru Kano bi. Mu ngi noonu, mu nekk lu rëy loo xamante ne ni dëgg-dëgg lii dana nekk loo xamante ne ni àdduna yëpp ñoo koy nettali ëllëg, histoire dikkaat na. Kon mbokk téléspectateurs yi, gis ngeen xaadimul umma Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahima Niass jël na kaala gi jox ko buur bi. Kon dëgg-dëgg mu mel ni nag ne jamono démb mooy tey. Mahi kaala noonu, mu rangal ko beneen maqaama, mu nekk lu rëy, mu nekk loo xamante ne nii dëgg-dëgg taalibe yi rafetlu nañ ko, àdduna rafetlu nañ ko.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم جميعا بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نظرا لضيق الوقت سوف يكون خطابي موجزا، فأبدأ بتقديم الشكر الجزيل لسيد الخليفة محمد ماهي ابن شيخنا إبراهيم نياس رضي الله عنه على هذا التعيين. فهذه الأمانة التي حملت إياها قد سبقني جدي وسميي الخليفة الأمير محمد السنوسي الأول الذي كان خليفة الأول لمولانا الشيخ إبراهيم، ثم جاء بعده المرحوم الشيخ الخليفة إسحاق رابع الكنوي الذي قدم جهده وعمل ما يعمل، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يرحمهما ويرحم إلى أسلافنا جميعا. هذه الفيضة في نيجيريا يعد أفرادها أكثر من 50 مليون نفر، وهذا أمر لا بد من أن نشكر الله سبحانه وتعالى عليه، نظرا إلى أن هذه الحركة قامت عندما جاء مولانا الشيخ إبراهيم نياس إلى نيجيريا في السنة 1937 إجابة لدعوة قدمها له جدنا الأمير عبد الله بايرو عندما التقيا في مكة المكرمة. والذي أمامنا والواجب علينا أن نسعى في توحيد الكلمة وتوحيد الصفوف حتى ننجح وحتى يحصد هذه الطائفة ما كان ينبغي أن تحصده من العمل، وأن يكون وزننا في هذا البلد سياسيا واقتصاديا وإداريا موافقا لعددنا وللجهد الذي نقوم به في تقديم هذا البلد. وألا ننسى بإكثار الدعاء، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرد إلى بلدنا أمنها وسلامها ورزقها، وأن يهدي الحكام والأمراء والعلماء إلى ما يحب ويرضى. وكما قلنا سوف يكون هذا الخطاب موجزا نظرا إلى ضيق الوقت وإلى أن هناك من سافر من مكان بعيد وهو يرجع اليوم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Mai girma gwamna, mai girma mataimakin gwamnan jihar Sokoto da mataimakin gwamnan jihar Zamfara, manya-manyan ma'aikatan gwamnati, mai girma wazirin Sokoto wanda ya zo wakiltar mai alfarma sarkin musulmi, masu martaba sarakuna, sarkin Katsinan Gusau da sauran sarakunan wannan jiha, khalifofinmu da shehunnai da muƙaddamai da muridai da masoyan shehu da suka haɗu a nan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda bayani ya gabata, wannan jawabi insha Allah zai zama takaitacce, duba da ƙurewar lokaci da kuma cewa akwai mutane da suka zo daga nesa kuma za su koma. Muna farawa da godewa Allah, sannan godewa maulanmu Khalifa shugaban ɗariƙar Tijjaniya na duniya gaba ɗaya, maulanmu Sheikh Muhammadu Mahi, ɗan maulanmu Sheikh Ibrahim Niyas radiyallahu anhu, akan wannan tabbatarwa da aka yi da naɗi da aka yi a yau na wannan halifanci. Wannan ɗariƙa muna lissafi cewa adadinmu a ƙasar nan ya haura mutum miliyan 50. Abin da yake gabanmu, kamar yadda muke faɗa ko da yaushe, shine a ci gaba da riko da koyarwar Maulana Sheikh Ahmad Tijjani da Sheikh Ibrahim, shine riko da zahirin shari'a da baɗininta, sannan mu haɗa kanmu, mu haɗa kalmanmu, mu haɗu waje ɗaya yadda wannan yawan zai mana amfani, kuma za mu ga ci gaba ta fannin tattalin arziki, ta fannin siyasa, ta fannin ilimi, wanda zai taimaka wa ƙasar nan a ci gaba. Haka muna kira ga 'yan uwa da kada a manta a ci gaba da addu'a, Allah ya dawo da wannan ƙasar da wannan jihar da ƙasarmu gabaki ɗaya da ƙasashen musulunci kwanciyar hankali da zaman lafiya. Allah ya riko da shugabanninmu, hannun shugabanninmu, da shugaban ƙasa da gwamnoni da ciyamomi da sarakuna. Allah ya shirye su zuwa abin da zai zama alkhairi ga al'umma gaba ɗaya. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Muna tunawa 'yan uwa cewa shugabanci a ƙasa yana da muhimmanci. A ci gaba da addu'a Allah ya zaɓa shugabanni na gari. Sannan kowa ya je ya yanki katin zaɓe. Idan ka yi addu'a, ka je ranar zaɓe ka jefa wa wanda kake gani zai dace da ƙasar nan, zai dace da jiharka. Kuma ka tuna umarnin Allah subhanahu wa ta'ala a zaɓi wanda zai iya aiki da wanda yake da amana. Inna khaira man ista'jarta al-qawiyyul amin. Ba za mu tsawaita bayani ba, khairul kalami ma qalla wa dal. Muna fatan Allah ya sa a yi taro lafiya a gama lafiya. Shehunanmu, malamanmu, Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Maulana Sheikh Tahir Uthman Bauchi, sauran halifofi, sauran shehunnai, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya kare su, Allah ya haɗa kawukanmu, Allah ya ba mu ikon ci gaba da ya musu biyayya, ya ba su ikon ci gaba da aiki saboda ɗariƙa. Allah ya ba mu da su da mu gaba ɗaya gamawa lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mu ngi noonu mbokku téléspectateur Kossy TV, Cheikh Sanusi moo doon wax noonu. Nee na moom ak ki nga ko tuddee di turandoom moo njëkk a nekk fii nii buur gannaaw moom Issa Xaraabiyu, waaye gannaaw Issa Xaraabiyu moom moo topp si nga xamante ne nii moom moo nekkaat buur fii nii. Loolu jël nañ ko si ay waxam. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax si liggéey bu am solo bi nga xamante ne nii fekk si nañ ko fii nii. Ñu déglu kàddu yi fii lenn si ay kàddu.
Kalban wa qaliban wa amalan. Don haka za mu fara ba wannan naɗi da maulanmu Halifa Shehu ya yi wa halifanmu na ɗariƙar Tijjaniya a Najeriya, ya zama Majma'ul Ahbabu Shehu ce ta fara ba da kyautar ban girma ga wannan gwarzon halifa namu.
Kafana Abu Ishaq Barhama.
Allahu Akbar.
Baini Abi Ishaq Aidi Muhammadi Muhammadu Rasulullahi.
To alhamdulillah. Karamawa kenan daga ƙungiyar Majama'a Babu Sheikh ta Najeriya daga cikin jagorancin.
Kamar yadda aka yi bayani jiya a wajen taron rufe makon Shehu, akwai littafi wanda ɗan uwanmu haziki a wannan jiha a zawiyar Shehu Muhammad Balarabe Gusau ya rubuta akan Maulana Sheikh Ibrahim Niass, jikan Shehu Muhammad Balarabe ne, ya rubuta littafi mai suna a Sheikh Ibrahim Al-Kaulakhi Khatiban. Wannan littafi ne mai amfani wanda ya ƙunshi abubuwa na tarihin shehi da koyarwarsa da hudubobinsa, wanda muna kira ga muridai da almajirai da muƙaddamai da halifofi gaba ɗaya a yi ƙoƙari a mallake shi. Duk da ba ƙaddamarwa ce a nan ta kuɗi ba, kuma ba za mu kira mutane mu ce a kawo kuɗi ba, ina so na sanar saboda ƙarfafa masa gwiwa cewa ni waɗanda aka kawo min hadiyya guda 10 na sayi su akan naira miliyan 1. Kuma duk wanda zai taimaka fi sabilillahi wajen ƙara bugawa da yaɗawa, muna kira a gare shi ya taimaka. Amma muhimmin abu shine wannan an yi amfani da maulidin nan na Shehu ba don tara kuɗi ba, an yi amfani da shi don girmama Shehu da kuma girmama wannan gida. Kuma muna fata duk sanda aka yi taron maulidi za a samu irin wannan abin da za a ƙaddamar, ko littafi ko makaranta ko jami'a ko asibiti. Duk garin da muka je ya kamata in an ce za a yi maulidi a shirya wani abu irin wannan mai muhimmanci, wanda idan Maulana Khalifa ya taso daga Senegal ya zo zai yi ya san cewa wannan al'umma tana yi wa kanta abubuwa. Muna gode wa gwamna, muna gode wa sarakuna, muna gode wa gwamnan Sokoto da duk waɗanda suka karɓi tarbar baƙi. Muna fata Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah ya ba mu albarkar Shehu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Mooy xalifatu Mawlana Cheikh al Islam fii ci fi nga xam ne mooy Nigeria, ci kàddu yi am solo yi nga xam ne yëkkati na ko, waaye gërëm ki nga xam ne mooy
شيخ الإسلام الحاج إبراهيم إنياس.
Sheikh Ibrahim Niass.
Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Cheikh Ibrahim Niass.
Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu.
Cheikh Ibrahim. Cheikh Ibrahim.
Cheikh Ibrahim.
Cheikh Ibrahim.
Jërëjëf Cheikh Niass, jërëjëf Baye Niass.
Alhamdulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Alƙibla alƙaulaki sashe.